Ranar Talata wanda ya dace da 14 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa Madina na 1435 daidai, 17 ga 12 shekara 2013 daidai. Yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da cikin yadda da ikonsa da amincewansa ya tsara akan cewa yau insha Allahul Karim dan uwanmu, malaminmu, jagora a sunna, mufassarar Qur'anil Karim, Ustaz Ahmad Tijjani, Ahmad Tijjani Adam Yusuf, Ahmad Tijjani Yusuf Guruntu Dutsen Tanshi, yau zai gabatar da darasi a wannan majalisi na mai albarka. Asali darasin 70 hadisan muke a wannan guri a daidai wannan lokaci ran Talata. To amma cikin yadda da iko na Allah muka tsara akan yau shi malam ya zo ya yi musharaka da mu a wayannan ayyuka na alkhairi, amma ba 70 hadisan ɗin zai karanta ba. Yawwa, abin da zai magana a kai shi ya zo da abin da zai magana a kai, da mun war masa filin a buɗe, duk abin da ya ga ya kamata ya magana a kai ya yi magana a kai, da yake mun san ƙwararre ne akan muhazarori da kuma ainihin jan jama'a zuwa ga abin da ke shine daidai. Saboda haka sun zo da an ramma Malam Zaharaddin da saƙon ɗin algata Malam Zaharaddin Muhammad. Saboda haka muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa jagora wajen wannan darasi mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon fahimtan abin da shi malam zai gaya mana, ya ba mu ikon aikata abin da shi zai gaya mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa saitin ƙwaƙwalwa da halci wajen isar da wannan sako mai albarka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Gabanin nan za ku ga Malam Sadisu Alhaji Sani Potiskum, babban mataimakin limamin wannan masallaci, a madadin shi liman ɗin da kuma 'yan kwamitin wannan masallaci, muna yi shi malam da kuma dukkan 'yan uwa da suka bakunce mu wannan guri barka da isowa. Muna muku barka da zuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu fara darasi lafiya, kuma Allah ta'ala ya sa a kammala shi lafiya kalau. Malam Zaharaddin da kai da Malam Basmala. Auren maga na dama na ka saba zama ku sun da aiki masa zago Allah khair ya aka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na halartar wannan majalisi mai albarka, Masjidu Abi Huraira, domin gabatar da darasi da ya shafi addininmu. Muna roƙon Allah ya mana jagora cikin duk abin da za mu karanta. Darasin da za mu yi yau, za mu tattauna ne da wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda al'imam Ibn Majah ya fidda hadisin. Malaman hadisi sun inganta hadisin. Wannan hadisi hadisi ne na Abdullahi dan Umar. Abdullahi dan Umar yake cewa, kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ahu rajulun min al-ansar, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mutanen Madina. Fasallama ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya ce ya manzan Allah, ayyul mu'minina afdalu inda Allah? Ya ce a cikin mu'minai wa ya fi falala, wa ya fi daraja da kima a gun Allah? Mu jama'ar da muka yi imani da Allah, muka yi imani da ranar alkiyama, a tsakaninmu ayyul mu'minina afdalu inda Allah, a tsakaninmu wane ne ya fi daraja, ya fi falala, ya fi kima a gun Allah subhanahu wa ta'ala? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, ahsanuhum khuluqan, wadda ya fi kyakkyawar ɗabi'a, wadda ya fi kyakkyawan hali a tsakanin mu'mini. Wane ne ya fi daraja, ya fi falala, ya fi matsayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqan, wadda halayensu, ɗabi'unsu, mu'amalarsu ta fi kyau a tsakanin 'yan uwansu mu'minai, wadda ɗabi'arsu ta fi kyau, wadda aka fi jin daɗin mu'amalarsu, wadda aka fi jin daɗin hada-hada da hulɗa da su, waɗanda halayensu ya fi kyau a tsakanin 'yan uwansu mu'minai musulmai. Annabi ya ce su suka fi matsayi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ahsanuhum khuluqan. Thumma qala, sai wannan mutumin ya sake cewa, ya Rasulallah, ya manzan Allah, fa ayyul mu'minina akyas? To a cikin mu'minai wa yafi wayo, wa yafi dabara, wa yafi hankali? Alkaisu huwa al-aqlu, alkayyisu huwa al-aqilu. Ayyul mu'minina akyas, a cikin mu'minai waye yafi hankali, yafi basira, yafi hangen nesa? Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aktharuhum lil mauti dhikran, wadda yafi tuna mutuwa a tsakaninsu, wadda yau zai tuna ran da zai yi bankwana da rayuwarsa, gobe zai tuna ran da zai yi bankwana da rayuwarsa, jibi zai tuna ran da zai yi bankwana da masoyansa. Manzon Allah ya ce shi yafi kowa hankali, shi yafi kowa basira a tsakanin mu'minai. Aktharuhum lil maut dhikran, wadda yafi yawan tuna Mutuwarsa, wadda ya fi yawan tina ran da zai yi bankwana da rayuwar duniya. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma wadda ya fi kyakkyawan tanadi ma abin da zai biyo bayan rayuwa. Mai hankali, mai basira, wadda ya san ya kamata wa kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mai yawan tuntuntuni game da mutuwarsa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, kuma mafi kyan tanadi da tattali ma abin da zai biyo bayan mutuwarsa. Ula'ikal akiyas, annabi ya ce to waɗannan su ne masu hankali a tsakanin mutane, su ne mafiya hankali a tsakanin mu'minai, su ne waɗanda suka fi sanin ya kamata wa kansu. Abubuwa guda uku annabi ya ambata a hadisi. Abu na farko shine kyakkyawan ɗabi'a. Ayyul mu'minina afdalu inda Allah, wanne ne daga cikin mu'minai ya fi falala a gun Allah, darajarsa ta ɗara darajar kowa a gun Allah? Annabi ya ce a hasanuhum khuluqan, waɗanda suka fi kyawun ɗabi'a daga tsakanin mu'minai. Kyakkyawar ɗabi'a, mutum ya zama ɗabi'unsa sun kyautata, mu'amalarsa ta kyautata, ya samu tarbiyya yadda zai gudanar da rayuwarsa, ya samu tarbiyya yadda zai zauna tsakaninsa da al'umma. Babu abin da ya fi tsada a rayuwar musulmi. Duk abin da mutum zai yi, babu abin da yake da kima da tsada da zai amfani mu'mini a nan duniya kuma ya amfane shi ranar alkiyama kamar kyakkyawan ɗabi'unsa, kyawawan ɗabi'unsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisin al'imam al-Baihaqi, Malam Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin, ma min shay'in afqalu fil mizani min husnil khuluq. Annabi ya ce idan an je awu a ranar alkiyama, babu wani abu, ma min shay'in, babu wani abu, duk girman abin, duk kankantan abin, afqal fil mizan, wadda ya fi nauyi a skelin mu'mini, wadda zai ja ma kilo da yawa a ranar alkiyama, annabi ya ce kamar husnul khuluq, kyawawan ɗabi'arka. Annabi ya ambata sau da yawa ababen da suke da nauyi a skeli ranar alkiyama, kamar tasbihi. Annabi ya ce kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Annabi ya ce fa tasbihi, faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, yana da nauyi a sikelin mu'mini ranar alkiyama. Yanzu idan an ɗora maka kan sikelinka na ayyukan alkhairi, zai ja maka sikeli mai yawa. Amma annabi ya ce a hadisi, ma min shay'in afqalu fil mizan, babu wani abu da ya kai nauyi akan mizani, annabi ya ce kamar kyakkyawar ɗabi'arka. Babu abin da za a je au a ɗora akan sikelinka, matuƙar aiki kai wadda zai ja maka nauyi kamar kyawawan ɗabi'unka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin mu'minai waɗanda suka fi kowa daraja da falala a gun Allah su ne waɗanda suka fi kyawun ɗabi'a a tsakanin mu'minai, a tsakanin musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa innama bu'ithu li atimma makarimal akhlaq. Yace iyaka an aiko ni ne, ni dan sako ne, abinda na zo da shi shine in cikita ma al'umma na kyawawan ɗabi'unsu. Innama bu'ithu li atimma makarimal akhlaq, iyaka an aiko ni da sako ne zuwa gare ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don in cika muku kyawawan ɗabi'unku. A ce al'ummata ta fi kowace al'umma da ta taɓa zuwa duniya kyakkyawan ɗabi'a. Innama bu'ithu li atimma makarimal akhlaq, annabi ya ce an aiko ni ne In cika muku kyawawan ɗabi'u. A ce duk wani musulmi da ke tafiya a bayan ƙasa ya sha gaban duk wadda ba musulmi ba ne ba kyawawan ɗabi'a. Innama bu'istu li'atimma makarimal akhlaq. Annabi ya ce iyaka an aiko ni zuwa gare ku ne in ɗora ku akan ɗabi'u nagartattu mafiya ƙololon daraja a wajen Allah. Kyawawan ɗabi'a, kyawawan ɗabi'a babu abin da ya kai shi tsada a rayuwar duniya, kuma babu abin da ya kai shi nauyaya mizani a ranar alkiyama. Abdullahi dan Umar yake cewa tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tabbatuwar imani a zukatan sahabbansa, babu abin da annabi ya fi karkatar da da'awarsa zuwa gare shi kamar tarbiyyar sahabbansa akan kyawawan ɗabi'a. Abdullahi dan Umar ya ce tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga tabbatuwar imani a zukatan sahabbansa, to babu abin da annabi ya fi karkatar da da'awarsa wajen tarbiyyar sahabbansa kamar ya ga ya ɗora su akan makarimul akhlaq, ɗabi'u masu kyau, halaye masu kyau, hanyoyin da za a bi a rayu bisa ingantacciyar tarbiyya. Ya ce wannan shine kaso mafi yawa bayan imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karkatar da karantar da mu a kai, shine yadda ɗabi'unmu za su nagartu, yadda ɗabi'unmu za su inganta. Hassan al-Basri yake cewa idan ka kalli da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaso mafi yawa na nasarar da annabi yayi, ya ci nasara ne saboda kyawawan ɗabi'unsa. Ya ce idan ka kalli da'awar annabi da nasarar da musulunci ya samu, nasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a wajen da'awa, kaso mafi yawa na nasara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu, ya samu ne ta hanyar kyawawan ɗabi'unsa. Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, fabima rahmatin minallahi linta lahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah madaukakin sarki ya ce fabima rahmatin minallahi linta lahum. Allah ya ce jin kai ne na Allah, rahama ce ta Allah. Kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka zam kana sassauta masahabbanka, kana tausasa musu, kana mu'amala da su mu'amala mai kyau wadda suke jin daɗin mu'amala. Allah sai ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kai mai yawan fushi ne da tunzura, ghalizal qalbi, inda kana da kaushin zuciya, lam faddu min haulika. Allah ya ce da sun watse daga jikinka. Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, inda kana da kaushi da kaushin zuciya, lam faddu min haulika. Allah ya ce da sun watse daga jikinka. Domin duk annabin da ya zo duniya, mafi girman abin da ke da'awa da shi wajen kiran mutane abubuwa ne guda uku. Abu na farko, wahayi da Allah ya bashi ya kira su zuwa ga shirya. Abu na biyu, mu'ujiza da aka bashi ya kalubalanci duk wanda zai yi fada da wannan da'awar. Abu na uku, kyawawan ɗabi'unsa. Duk wani annabi da waɗannan ababa guda uku yake da'awarsa. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayin da aka mishin shine mu'ujizarsa, sai kyawawan ɗabi'unsa. Ku kalli ayar 'yan uwa, a majalisin Akwai Alƙur'ani a majalisin, akwai hadisi, amma Allah ya ce inda ɗabi'unka ba su da kyawu da duka an watsi. Yana da Alƙur'ani, yana da hadisi, yana da halaye masu kyau. Allah ya ce amma inda an rasa kaso na ukun halaye masu kyau, Allah ya ce da ƙur'anin da hadisin ba zai riƙe jama'a a wannan wajen ba. Walau kunta fazzal galizal qalbi, Allah ya ce idan da kana da saurin tunzura, kana da saurin fushi, kana da kaushin zuciya, lamfaddu min haulika, da sun watse a jikinka. Fa'afu anhum, Allah ya ce ka dinga musu afuwa. Wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafaran Allah. Wa shawirhum fil amri, ka dinga kuma shawara da su akan duk al'amarin da ya taso maka. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa hanyar da mutum zai yi nasara akan mutane a rayuwar duniya shine ɗabi'unsa da halayensa su zama ɗabi'u ne masu kyau, halayensa su zama halaye ne masu kyau. Hanya ta a yi nasara a nan rayuwar duniya shine ya zama ɗabi'unka ɗabi'u ne masu tsarki da tsafta. Duk wanda ke so ya yi nasara a rayuwarsa ta duniya cikin mu'amalarsa da bayin Allah, to ɗan ba na farko da mutum zai riƙe shine ɗabi'unsa da halayensa su zama ɗabi'u ne masu kyau. Allah ya ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim.
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce tabbas wallahi kana bisa ɗabi'u na karamci, ɗabi'u na nagarta. Waɗannan ɗabi'u su suka tara sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan a kansu al'umma za ta ci gaba da gudana har zuwa ranar alkiyama. Duk lokacin da kuma al'ummar ta tashi daga kan wannan tsari, to kuma ta fada cikin musifa. Ka dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, yadda ya zauna da matansa, yadda ya zauna har da waɗanda ba musulmai ba. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Tace tun da muke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu taɓa ganin ran da ya ɗaga hannunsa yadda ki wani abu ba. Annabi ko tinkiya bai taɓa ɗaga hannu yadda ke ta ba. Ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi. Tace annabi bai taɓa ɗaga hannu yadda ki wani abu daidai da sau ɗaya da hannunsa ba. Matarsa ce take faɗan haka. Wala imra'atan wala khadiman. Tace bai taɓa dukan matarsa ba, bai taɓa dukan hadiminsa ba, yaron gidansa ko almajirinsa ko wani mai mishi aiki ba. Illa an yujahida fi sabilillah. Tace sai dai in ya fita yaƙi don daga kalmar Allah. In kaga annabi ya kai hannu jikin wani, Nana Aisha tace to yaƙi aka ci. Wa ma nila minhu shay'un, tace kuma ba a taɓa cutar da annabi da wani abu ba, duk kankantan abin, duk girman abin. Fayantaqimu min sahibihi, kuma annabi ya ce bari ya ɗauki fansa daga wadda ya cutar da shi. Ta ce tun da muke ba mu taɓa ganin haka da manzan Allah ba. Wa ma nila minhu shay'un, ba a taɓa cutar da shi da wani abu ba, wani yayi wani abu ya cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fayantaqimu min sahibihi, kuma annabi ya ce bari in rama, bari in ɗauki fansa daga wadda yayi. Nana Aisha ta ce ba wadda idon sai ya taɓa gane mishi haka ya faru da manzan Allah. Illa an yuntahaka maharimillah, ta ce sai dai idan an keta alfarman Allah. Idan mutum ya yi zina to nan sai a mai bulala. Idan mutum ya sha giya nan sai a mai bulala. Idan mutum ya yi zina sai a yanke, in ya yi sata sai a yanke mishi hannu.
Ta ce sai dai idan mutum ya shiga hurumin Allah, to nan kuma haddi da za a mishi hukuncin Allah. Amma dai ba an taba annabi, annabi ya ce bari na rama ba. Nana Aisha ta ce ba mu taba ganin haka ba. Wannan karantaswa ne ko ba karantaswa ba ne? Karantaswa ne. Domin da Allah ya mana umarni ya ce mu kwaikwayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ai rayuwarsa duka aka ce mu kwaikwaya. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce nagartaccen kwaikwayo, ingantaccen koyi, Allah ya ce ya tabbata gare ku ku kwaikwaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuna so ku yi koyi, kuma koyi nagartaccen koyi, koyi da zai kai ku zuwa ga tsira duniya da lahira, Allah ya ce to koyin fi rasulillah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Allah ya ce amma kwaikwayon ga wadda ke fatan gamuwa da Allah lami lafiya, wadda yake so ya gamu da alkiyamansa lafiya, wa zakara Allah kasira, wadda ke ambaton Allah da yawa, bai watsi da ubangijinsa. Rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa, aka ce mu kwaikwaya. Anas ibn Malik ya ce khadamtun nabiyya sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, ya ce na yi hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na yi hidima, na zama hadimi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10 ina mishi yaron gida. Fama qala li uffin qattu, ya ce tun da muke annabi bai taba ce mun tir da wani abu da na yi ba. Yace shekara 10 muka yi da shi, shekara 10 muka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fama qala li uffin, ya ce annabi bai taba ce tir da wani abu da na yi ba. Wala lima sana'ata, annabi bai taba ce mun don me kai abu kaza ba. Wala Allah sana'ata, ya ce annabi kuma bai taba ce mun don me yasa baka yi kaza ba. Yace shekara 10 nan haka muke, duk abin da na yi sai ya sa albarka, duk abin da ban yi ba ya ce sai na ga ya tashi na yin kayansa. Wala lima sana'ata wala Allah sana'ata, me yasa baka yi ba, me yasa kai, me yasa baka yi ba. Jama'a, dole mu yarda cewa duk abin da aka sa maka jagora ana so ne ya maka jagoranci, ba kai kai jagoranci da kanka ba. Duk abin da za mu iya, duk abin da za mu iya, Allah ba zai sa mana ɗan jagora a kai ba. Duk abin da kaga an sa maka jagora ba za ka iya tafiyar ba ne sai da ɗan jagora. Duk lokacin da ka ajiye ɗan jagoran ba za ka iya tafiyar ba. Inda za mu iya gudanar da rayuwarmu da kanmu, Allah ba zai sa mana jagora da zai ce mu bi shi ba. Duk abin da kaga an sa maka jagora, jama'a, don ba za ka iya tafiyan da kanka ba ne, in da ka iya ba za a sa maka jagora ba. Wata rana Allah ya matsi bakin wani Bayahudi, al-Imam al-Bukhari ya fidda hadisi, ya ce ma Abu Ayyub al-Ansari, laqad allamakum nabiyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace ku musulmai kun ji daɗin ku, alkhairin Allah ya kai muku, annabinku ya koya muku komai da komai, hatta al-qira'a, har yadda za a shiga bayan gida a biya buƙata. Yace ku annabinku ya koya muku. Addinin da aka koya wa mutum yaya zai shiga bayan gida, in ya shiga bayan gidan yaya zai yi a bayan gida, in zai fito yaya za a yi ya fito, in zai shiga mai zai ce, in zai fita mai zai ce. Wannan addini a ce kuma bai koya maka ya da kai kasuwa ba? Wannan addini a ce bai koya maka ya za ka zauna a ofis ɗinka ba? Wadda addinin da ya koyar da yaya za a yi a bayan gida kuma a ce bai koyar da yaya za a yi a tsakar gida ba? Ya ce shekaran mu 10 da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce bai taɓa ce tir da abin da na yi ba. Jama'a, wannan yana daga cikin abin kwaikwayo ko kuma baya daga ciki? Yana daga ciki. Mu ɗauka cewa addini na Allah ne, Mu ɗauka cewa Allah ya shar'anta mana addini ne don mu tsira. Mu ɗauka cewa addini hanya ce ta tsira. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba abin da ke cikin shi in ba alkhairi ba. Babu wadda zai gushe daga wannan turban face ya fada cikin halaka. Ka dubi yadda annabi ya mu'amalanci waɗanda ba musulmai ba. Duk wanda ya taɓa karanta wani abu na sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san yadda musulmai suka gamu da kunci da tsanani a cikin garin Makka. Babu irin cutar da su da ba a yi ba. Waɗansunsu an karkashe su, waɗansunsu an sassare musu sassan jikinsu, waɗansunsu an nakasa musu rayuwarsu, waɗansunsu an azabtar da su sun tsira da rayuwarsu. Sai da ta kai ma a dolen dole, a dolen dole musulmai suna ji suna gani haka suka fita suka bar cikin garin Makka. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi hijiransa, bayan ya fita bayan garin Makka, sai ya waiwayo ya kalli garin Makka, ya ce duk garuruwan da Allah ya saka a bayan ƙasa, ke na fi ƙaunar in zauna a cikinki ba don an matsa mini lamba ba. Ana nan kwanci tashi, Allah sai ya ba da tamkini wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Rana ɗaya a fathu Makka, sai ga Makka ta faɗa hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma shine mai doka a Makka. Abdullahi dan Abbas ya ce lokacin da muka shiga cikin garin Makka, kafirai sai aka yi ta tuttuɗa, waɗansu suna gudu kan duwatsu, waɗansu suna gudu suna fita cikin gari, waɗansu suna gudu suna shiga ramuka suna ɓuya. Annabi sai ya ce a yi shela, a yi yekuwa maƙurin shawa a cikin garin Makka. Man dakala masjida fa huwa amin. Annabi ya ce a gaya musu, duk wanda ya shiga masallaci mai alfarma, duk wanda ya shiga Ka'aba ya sha, ba za a mishi komai ba. Wa man dakala dara Abi Sufyan, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, shi ma ya aminta, ba za a mishi komai ba. Wa man aglaqa babahu fa huwa amin, duk wanda ya shiga gidansa ya kule ƙofa, annabi ya ce shi ma ya wuce, ba da a mai komai ba. Ka dubi su irin abin da aka musu. Domin addininmu ya karantar da mu ne tun kuɗe cutarwa da alkhairi. Faman aglaka babahu fa huwa amin, duk wanda ya kule gidansa ya aminta. Bayan annabi ya shiga Ka'aba ya yi sallah, ya gama duk abin da yake so yi a garin Makka, sai ya ce to a tara mishi Qurayshawa duka, yana so ya musu jawabi. Bayan sun taru, daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu a wannan ranar, ya ma'ashara Quraishi, ya ce ya ku Qurayshawa, ma tarawna anni fa'ilun bikum, me kuke gani zan yi da ku, wace fansa kuke ganin zan ɗauka a kanku, da me kuke gani zan rama? Ƙalu khaira, suka ce ba abin da za ka ɗauka na fansa a kanmu sai alkhairi. Akun karim wabnu akin karim, suka ce ɗan uwa mai karamci, ɗan masu karamci. Fakala sai ce musu, fa inni aqul kama qala Yusufu li ikwatihi, ya ce to ni ma yau zan ce muku irin abin da Annabi Yusuf ya ce ma 'yan uwansa, la tasriba alaikum al-yawm. Annabi ya ce ba zargi tsakanina da ku, duk abin da ya faru a baya, annabi ya ce ya wuce, mun ja layi, mun sake dawo muku da tallan addini. Duk wanda ya taba karanta tarihin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya san irin tsananin cutar da shi da 'yan uwansa suka yi. Kusan duk matsalar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya taɓa fuskanta a rayuwa, ya fuskance ta ne sanadiyar 'yan uwansa. Yana zaune da iyayensa, suka je suka kulla abin da suka kulla.
Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Uqtulu Yusuf, suka ce ku kashe Yusuf, aw itrahuhu ardan, ko kuma ku je ku batar da shi a cikin wata ƙasa, ku ɗauke shi ku kai shi wata ƙasa, ku je ku yadda shi ya bata. Yaklu lakum wajhu abikum, fiskar mahaifinku zai dawo gare ku, tunda ba Yusuf dole za a yi da ku, wa takunu min ba'dihi qauman salihin, sai ku tuba ku zan mutanen kirki bayan kun yi haka. Suka daidaita akan haka jama'a, suka ɗauki Annabi Yusuf suka je suka jefa shi a rijiya. Ɗan uwansu ne, tsatso ɗaya suka fito, haka suka haɗu suka riƙe ɗan uwansu, rijiyar da ba su ganin ƙarshenta, suka saki Annabi Yusuf a cikinta. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an tsince shi a rijiyar, an sai da shi a matsayin bawa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ana mishi kazafi ya yi zina. Ba a jima ba jama'a sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin kurkuku. Daga ƙarshe Allah ya fitar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kuma ya bashi tamkini a cikin garin Misra. Ɗaya daga cikin manya-manyan ministoci a ƙasar Misra wadda kuma ake ji da shi a gwamnatanci. Allah sai ya jarabci dukkan alƙaryu da suke kewaye da Misra da fari, wadda shi ne mafarkin da sarkin su yi. Sai ga 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sun zo neman abinci a cikin garin Misira. Suna shigowa, Allah ya ce Annabi Yusuf sai ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Bayan ya musu awu, sai yake ce musu, bayan Allah, yanzu dukkan kunnan gidanku ɗaya? Suka ce dukkan mu babanmu ɗaya, muna da wani ƙaramin ƙaninmu ma da ba mu zo da shi ba. Ya ce to ina roƙonku idan kun koma duk ran da za ku zo sayan abinci ku zo mun da wannan ƙaramin ƙanin kuɗin, idan ma ba ku zo da shi ba, ba zan ba ku abinci. Bayan sun tafi suka je suka sake bugawa da ƙyar suka taho da ƙanin Annabi Yusuf da ake ce mishi Binyamin. Bayan sun shigo, Annabi Yusuf ya mishi bayani, ya ce mishi ni ne ɗan uwanka, duk abin da zai faru kar ka ɗaga hankalinka. Bayan an gama musu awu, aka ɗauki mudun sarki aka saka a cikin abincin Binyamin. Wannan saka wanda aka yi ba fa kala musu yayi ba. Allah da kansa a Qur'ani ya ce kazalika kidna li Yusufa, mu muka kitsa ma Annabi Yusuf yayi haka. Yana da wani laifi? Kazalika kidna li Yusuf, Allah ce mu muka shirya mishi muka ce yayi haka. Bayan sun tafi aka bi su, aka ce kun yi sata? Suka ce a'a, sata bai dace da mu ba, mu 'yan babban gida ne, mu ba barayi ba ne ba. Aka ce to ku zo a yi caji. Aka zo aka caje kayansu, ƙarshe aka samu mudu a cikin kayan Binyamin. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai yake ce ma wa'annan bayin Allah 'yan uwan Annabi Yusuf, sai yake ce musu to kun ce ku ba barayi ba ne, yaya aka yi muka kama kayanmu a cikin kayanku? Ƙalu sai suka ce,
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم. قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
ƙwalu sai suka ce wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, in yasrik, in wannan yaro ya yi sata ba abin mamaki, faqad saraka akul lahu min qablu, dama yana da wani wa barawo. Da wa suke yi? Annabi Yusuf. Faqad saraka akul lahu min qablu, dama wansa ya taba yin sata, barawo ne, ciki ɗaya suka fito, sun sha ne a nono. Allah ya ce fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Annabi Yusuf sai ya sake shanye wannan ma a ransa. Allah ya ce wa lam yubdiha lahum, ko a fiska bai nuna musu abin ya bata mishi rai ba. Kaji yadda ake yan uwantakan musulunci? Kar ka ɗauka cewa ana baka tarihi ne Karatu ake so a koya maka.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da muke kissanta muku a cikin Alqur'ani na al'ummomin da suka shuɗe, Allah ya ce ibratun li ulil albab. Allah ya ce akwai ababen ɗaukan wa'azi ga masu hankali. Duk kissar da ka ji a cikin Alqur'ani ba wai ana baka tarihi ne ka ji ga wani abu ya taɓa faruwa a wani lokaci ba. Allah ya ce ina baku kissa ne, ina kissanta muku kissoshi ne. Allah ce don ku ɗauki karatu a cikin kissa. ‘Yan uwa, daga ƙarshe suka shiga cikin ƙuncin rayuwa, suka sake dawowa Misira domin neman abinci da kuma kuɓutar da ɗan uwansu. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ce
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
idhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, qalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba, masana wa ahlana durru, kuncin rayuwa, tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu, waji'ina bi bida'atin musjatin, gashi mun zo da wani kuɗi da ba shi da kima, ma'ana mun zo da kuɗin da ba zai iya saya mana abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkaila, ka cika mana mudu, wa tasaddaq alaina, ka taimaka mana da sadakan abinci, inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Kala sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi id antum jahilun, shin za ku iya tuna mummunan aiki da kuka aikata akan Yusuf da ɗan uwansa a lokacin kanku bai waye ba? Kalu sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, ko dai kai ne Yusuf? Kala ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma dan uwana ne, qad manna Allahu alaina, ya ce kun ga Allah ya mana baiwa, Allah ya ɗaukake mu, Allah ya taimake mu. Sai ya ce ku tsaya ku ji, innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi a rayuwa, fa inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tozarta shi ba, ba zai tozarta ayyukan waɗanda suka kyautata ba. Qalu tallahi, sai suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Yusuf Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna lakatiin, tabbas mun tabka ganganci mai muni a rayuwarmu. Qala sai ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm, ya ce tsakanina da ku babu sarki. Gaba aka yi kusan shekara 40 Annabi Yusuf bai ga mahaifiyarsa ba. Yau an tada magana bai wuce minti 10 ba, ya ce duk abin da ya faru a shekara 40 ɗin nan ya yafe shi ya wuce. La tasriba alaikum al-yawm Ya ce babu zargi tsakanina da ku daga yau, ya gafirullahu lakum, duk abin da kuka mun na yafe muku, kuma ni ma ina roƙon Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jinkan masu jin kai, tun da zan yafe muku Allah zai yafe ku. Sai ya ce musu idhabu bi qamisi hadha, ga rigata ku ɗauke ta ku koma garinmu da ita, fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora rigar a fiskar babana, domin Annabi Yaqub yayi kuka har ya makanci. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, idonsa zai buɗe ya dawo yana gani. Sai ya ce musu wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma duk ku ɗebo iyalanku, tunda Allah ya wadata ni ku zo riƙe ku baki ɗaya. Dukkan malaman tafsiri suka ce wannan shine sanadiyar shigowan Banu Isra'ila garin Misira da Fir'auna daga baya zo yana gana musu azaba saboda ɗan uwansu ga abin da suka mishi. To amma lokacin da ya yi ƙarfi ya samu wa suka ɗauki Annabi Yusuf suka je suka jefa shi a rijiya. Ɗan uwansu ne, tsatso ɗaya suka fito, aka suka haɗu suka riƙe ɗan uwansu, rijiyar da ba su ganin ƙarshenta, suka saki Annabi Yusuf a cikinta. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam an tsince shi a rijiyar, an sai da shi a matsayin bawa. Ba a jima ba sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ana mishi kazafi ya yi zina. Ba a jima ba jama'a sai ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam a cikin kurkuku. Daga ƙarshe Allah ya fitar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kuma ya bashi tamkini a cikin garin Misra. Ɗaya daga cikin manya-manyan ministoci a ƙasar Misra wadda kuma ake ji da shi a gwamnatanci. Allah sai ya jarabci dukkan alƙaryu da suke kewaye da Misira da fari, wadda shi ne mafarkin da sarkin su yi. Sai ga 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sun zo neman abinci a cikin garin Misira. Suna shigowa, Allah ya ce Annabi Yusuf sai ya gane su, amma su ba su gane shi ba. Bayan ya musu awu sai yake ce musu, bayan Allah, yanzu dukkan kunnan gidanku ɗaya? Suka ce dukkan mu babanmu ɗaya, muna da wani ƙaramin ƙanin mu ma da ba mu zo da shi ba. Ya ce to ina roƙonku idan kun koma duk ran da za ku zo sayan abinci ku zo mun da wannan ƙaramin ƙanin kuɗin, idan ma ba ku zo da shi ba ba zan ba ku abinci. Bayan sun tafi suka je suka sake bugawa da ƙyar suka taho da ƙanin Annabi Yusuf da ake ce mishi Binyamin. Bayan sun shigo, Annabi Yusuf ya mishi bayani, ya ce mishi ni ne ɗan uwanka, duk abin da zai faru kar ka ɗaga hankalinka. Bayan an gama musu awu, aka ɗauki mudun sarki aka saka a cikin abincin Binyamin. Wannan saka wanda aka yi ba fa kala musu yayi ba. Allah da kansa a Qur'ani ya ce kazalika kidna li Yusufa, mu muka kitsa ma Annabi Yusuf yayi haka. Yana da wani laifi? Kazalika kidna li Yusuf, Allah ce mu muka shirya mishi muka ce yayi haka. Bayan sun tafi aka bi su, aka ce kun yi sata? Suka ce a'a, sata bai dace da mu ba, mu 'yan babban gida ne, mu ba barayi ba ne ba. Aka ce to ku zo a yi caji. Aka zo aka caje kayansu, ƙarshe aka samu mudu a cikin kayan Binyamin. Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam sai yake ce ma wa'annan bayin Allah 'yan uwan Annabi Yusuf, sai yake ce musu to kun ce ku ba barayi ba ne, yaya aka yi muka kama kayanmu a cikin kayanku? Ƙalu sai suka ce,
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Ƙalu sai suka ce wa Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam in yasrik In wannan yaro ya yi sata ba abin mamaki. Faqad saraka akul lahu min qablu, dama yana da wani wa barawo. Da wa suke? Annabi Yusuf. Faqad saraka akul lahu min qablu, dama wansa ya taba yin sata, barawo ne, ciki ɗaya suka fito, sun sha ne a nono. Allah ya ce fa'asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Annabi Yusuf sai ya sake shanye wannan ma a ransa. Allah ya ce wa lam yubdiha lahum, ko a fiska bai nuna musu abin ya bata mishi rai ba. Kaji yadda ake yan uwantakan musulunci? Kar ka ɗauka cewa ana baka tarihi ne, karatu ake so a koya maka.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Allah ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya ce cikin kissoshi da muke kissanta muku a cikin Alqur'ani na al'ummomin da suka shuɗe, Allah ya ce ibratun li ulil albab. Allah ya ce akwai ababen ɗaukan wa'azi ga masu hankali. Duk kissar da ka ji a cikin Alqur'ani ba wai ana baka tarihi ne ka ji ga wani abu ya taɓa faruwa a wani lokaci ba. Allah ya ce ina baku kissa ne, ina kissanta muku kissoshi ne. Allah ce don ku ɗauki karatu a cikin kissa. ‘Yan uwa, daga ƙarshe suka shiga cikin ƙuncin rayuwa, suka sake dawowa Misira domin neman abinci da kuma kuɓutar da ɗan uwansu. Suna zuwa kai tsaye suka wuce ofis ɗin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ce
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟ قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
idhabu bi qamisi hadha.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Allah ya ce falamma dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga ofis na Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, qalu sai suka ce ya ayyuhal aziz, ya kai wannan shugaba, masana wa ahlana durru, kuncin rayuwa, tsanani ya addabe mu da mu da iyalanmu, waji'ina bi bida'atin musjatin, gashi mun zo da wani kuɗi da ba shi da kima, ma'ana mun zo da kuɗin da ba zai iya saya mana abincin da za mu ci ba. Fa'aufi lana alkaila, ka cika mana mudu, wa tasaddaq alaina, ka taimaka mana da sadakan abinci, inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakayya da alkhairi wa masu sadaka. Kala sai ya ce musu hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akihi id antum jahilun, shin za ku iya tuna mummunan aiki da kuka aikata akan Yusuf da ɗan uwansa a lokacin kanku bai waye ba? Kalu sai suka ce a innaka la'anta Yusuf, ko dai kai ne Yusuf? Kala ya ce ana Yusuf, ni ne Yusuf. Wa hadha aki, ya ce wannan kuma dan uwana ne, qad manna Allahu alaina, ya ce kun ga Allah ya mana baiwa, Allah ya ɗaukake mu, Allah ya taimake mu. Sai ya ce ku tsaya ku ji, innahu man yattaqi wa yasbir, duk wanda ya tsare tsoron Allah, yayi haƙuri da matsayin da Allah ya ajiye shi a rayuwa, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah ba zai tozarta shi ba, Ba zai tozarta ayyukan waɗanda suka kyautata ba. Qalu tallahi, sai suka ce mun rantse da Allah, laqad atharaka Allahu alaina, Yusuf, Allah ya fifita ka akan mu, wa in kunna lakatiin, tabbas mun tabka ganganci mai muni a rayuwarmu. Qala, sai ya ce musu, la tasriba alaikum yau, ya ce tsakanina da ku babu sarki. Gaba aka yi kusan shekara 40 Annabi Yusuf bai ga mahaifiyarsa ba. Yau an tada magana bai wuce minti 10 ba, ya ce duk abin da ya faru a shekara 40 ɗin nan ya yafe shi, ya wuce. La tasriba alaikum al-yawm, ya ce babu zargi tsakanina da ku daga yau, ya gafirullahu lakum, duk abin da kuka mun na yafe muku, kuma ni ma ina roƙon Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jinkan masu jin kai, tun da zan yafe muku Allah zai yafe ku. Sai ya ce musu idhabu bi qamisi hadha, ga rigata ku ɗauke ta ku koma garinmu da ita, fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora rigar a fiskar babana, domin Annabi Yaqub ya yi kuka har ya makanci. Fa alquhu ala wajhi abi, idan kun je ku ɗora rigar akan fiskar babana, ya ati basira, idonsa zai buɗe ya dawo yana gani. Sai ya ce musu wa atuni bi ahlikum ajma'in, kuma duk ku ɗebo iyalanku, tunda Allah ya wadata ni ku zo in riƙe ku baki ɗaya. Dukkan malaman tafsiri suka ce wannan shine sanadiyar shigowar Banu Isra'ila garin Misira da Fir'auna daga baya zo yana gana musu azaba, saboda ɗan uwansu ga abin da suka mishi. To amma lokacin da ya ƙarfi ya samu wadata, sai ya ce kowa ya je ya tattaro 'ya'yansa da ƙannansa da iyalansa, ya ce ku zo in riƙe ku baki ɗaya. Addinin musulunci 'yan uwa, alkhairi ana saka shi da alkhairi ne, sharri ma da alkhairi ake saka shi.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Wa ma yulqaha
وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Allah ya ce ai alkhairi ba sa'an sharri ba ne ba. Mummunan aiki Allah ya ce ba zai daidaita da kyakkyawan aiki ba. Allah sai ya ce idfa billati hiya ahsan, ka dinga mai da martani da mafi kyau. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, ka dinga mai da martani da mafi kyau duk lokacin da aka maka abin da ba kyau. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatu, idan kana mai da martani da mafi kyau, Allah ya ce wadda akwai bakar gaba tsakaninka da shi, ka annahu waliyyun hamim, zai zam masoyi makusanci gare ka, domin ta hanyar mu'amalanta da kyakkyawar mu'amala ake nasara akan kowa a duniya. Hassan al-Basri ya ce galibin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara ne akan ta ta wajen tunkuɗe sharri da alkhairi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, Allah sai ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba wadda za a iya riskar da shi bisa wannan ɗabi'a hali ya dinga tunkuɗe sharri da alkhairi, Allah ya ce sai masu haƙuri. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba wadda ake riskar da shi da wannan matsayi sai mai babban rabo a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan afuwa da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ma ƴan uwansa, to da annabi ya tara Qurayshawa sai ya ce musu fa inni aqulu kama qala Yusuf li ikhwati, ya ce yadda Annabi Yusuf yayi ma ƴan uwansa afuwa, annabi ya ce na fi cancantar na muku afuwa. Sai ya ce musu la tasriba alaikum al-yawm, babu zargi daga yau tsakanina da ku. Kyawawan ɗabi'u a kansa musulunci yake tafiya. Duk lokacin da muka ce za mu koyi karatu, za mu yi addini, amma ɗabi'unmu ba su da kyau, to ba za mu taɓa samun nasara a gaba ga Allah ba. Hadisin Abu Daud, an labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin wata mata mai ƙiyamun laili, mai yawan sadaka da ayyukan alkhairi, azumin nafilfili, amma tana cutar da makwabtanta. Annabi ya ce yar wuta ce. Annabi ya ce yar wuta ce.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'minai waɗanda suka fi daraja da matsayi a gun Allah su ne waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'a, waɗanda ɗabi'arsu ya fi kyau, mu'amalarsu ta fi kyau. A Sheikh Abdulhamid Alhindawi cikin littafinsa Sifatun Yuhibbuha Allahu wa Rasuluhu, waɗansu sifofi da Allah da manzon Allah suke son sifofin, ya ce kyakkyawan ɗabi'a, tarbiyya ta addini ana gabatar da ita akan karatun addini. Ɗabi'u masu kyau, a yi tarbiyyar mutum ya zam ɗabi'unsa suna da kyawu, to akan ɗabi'un ake gina karantar da shi addini. Ya ce duk mutumin da ba shi da tarbiyya ya koyi karatu, to yakan yi karatun Yahudawa ne. Ya ce lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya gina ɗakin Ka'aba, ya kai na Hajara da Annabi Ismail, to sai ya roƙi Allah akan ya fidda manzo daga cikin wannan zurriya. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ce ana da'awatu abi Ibrahim, yakan ce ni addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim ya roƙi Allah a fitar mana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan zurriyar. Allah ya ce
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim ya ɗaga hannu ya ce rabbana ya Allah wab'ath fihim rasulan minhum, Allah ka tada manzo daga cikin wannan tsatson, yatlu alaihim ayatika, da zai zo yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, ya koya musu alqur'ani da hadisi, wa yuzakkihim, sai ya tsarkake su ya gyara musu halinsu, innaka antal azizul hakim. Allah kai mabuwayi ne, Allah kai mai hikima ne. Ku ji addu'ar Annabi Ibrahim, rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana koya musu alqur'ani, yana koya musu hadisi, sai ya ce wa yuzakkihim, yana tsarkake su, innaka antal azizul hakim, Allah kai mabuwayi ne mai hikima. Malam Abdulhamid Alhindawi ya ce idan ka kalli addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi da kuma amsa mishi da Allah ya ce ya yi, akwai gyara da Allah ya ma Annabi Ibrahim a cikin addu'ar. Domin shi Annabi Ibrahim ya gabatar da karatu kafin gyara hali. Ya ce amma duka wurare uku da Allah ya ce ya amsa addu'ar Annabi Ibrahim, Allah na faɗin cewa sai an gyara hali ake koyar da ƙur'ani da hadisi. Allah ya ce kama arsalna fikum rasulan minkum
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة وإن كانوا ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
wa yu'allimukum wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaikum ayatihi ayatina wa yuzakkikum tukunna wa yu'allimukum alkitaba wal hikma. Allah ya ce a bashi tarbiyya sai a koya mai karatu. In aka bashi karatu bai da tarbiyya, yadda ka san karatun Yahudawa haka zai yi. Ba jumlar da ba zai iya li'irabinta ba, amma ba shi da kirki. Wadda ya fi kowa cin haramun a duniya malamin Yahudawa. A karɓi rashawa, a murɗe attaura, a rubuta aya a attaura a sayar, duk abin da za a yi aka yi. Na biyu ya ce Allah sai ce laqad manna Allahu alal mu'minina
لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ya ce laqad manna Allahu 'alal mu'minin, hakika Allah yayi baiwa wa mu'minai, ya musu gata, ya rufa musu asiri. Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya tada manzo daga cikin su, jinsin su, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Yana tsarkake su, yana gyara musu ɗabi'unsu, yana koya musu alƙur'ani da sunna. Ya sake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum.
الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah shine ya tada manzo a cikin ummiyai. Al-ummiyun jam'i ne na al-ummiyu, nisba ila ummihi. Al-ummiyu huwa alladhi la yuhsinu al-kitabata wal qira'a. Allah shine ya tada manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin ummiyai, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Ta Annabi Ibrahim sai da aka gabatar da alkitabu wal hikima tukunna wa yuzakkikum. Malam Abdulhamid ya ce to idan ka kalli yadda Allah ya amsa da yadda ya yi martani, duka shi yana gabatar da gyara ɗabi'u ne, a yi tarbiyya kafin a ɗora karatu akan tarbiyya. Abdullahi dan Abbas yake cewa Musa abban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kana iya gane wannan yafi wannan ne a wajen karatu, amma a wajen aiki ya ce koyo mutum ya musulunta ba abin da za ka ga kafi shi. Wannan ne za a ce wane ƙwararre ne a ƙur'ani, wane kuma bai haddace ƙur'ani ba, wane ƙwararre ne a tafsiri, wane ƙwararre ne a harkar hadisi, wane ƙwararre ne a gado. Ya ce a nan muke fin junanmu, amma idan aiki ne ba za ka taɓa gani ka ce wai wane wai ya fi wane aiki ko tsoron Allah ba. To ba kowa ke karatu ya zama malami ba, ba kowa ke karatu ya karantar ba, amma ka zama mutumin kirki dole ne ko ba ka da karatu. Dole ka zama mutumin kirki. Annabi ya ce wadda ya fi kowa daraja da kima a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala shine wadda ɗabi'unsa suka fi kyau a tsakanin musulmai. Wajibi ne jama'a mu yi ƙoƙarin shigar da furucinmu cikin ayyukanmu. Mu yi ƙoƙarin shigar da furucinmu a cikin ayyukanmu. Mafi alkhairin karatu shine wadda aka sa shi a cikin aiki. Sun makala sai ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, fa ayyul mu'minina akyas? To a cikin musulmai, a cikin mu'minai, waye yafi wayo, yafi basira, yafi hankali? Qala ya ce aktharuhum lil maut dhikran, wadda yafi yawan tuna mutuwa, wadda yafi yawan tuna mutuwa. Sau da yawa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu sahabbansa ko a zaune ne suna hira, sai ya ce ku yi shiru, akthiru min zikri hadhihi ladhat. Yakan ce ku dinga taɗin abin nan da ke yanke walwala a rayuwa. Ko hira suke sai ce ku bari ku yi hiran mutuwa. Akthiru, ku dinga yawaita min zikri hadhihi ladhat. Abdullahi dan Mas'ud ya ce babu wani tunani da mutum zai yi a ce tunanin shi ne mafi alkhairi ga ɗan adam kamar ya tuna ran da zai mutu. Babu wani tunani da mutum zai yi a ce ya yi hankali, babu wani tunani da mutum zai yi a ce ya mallaki hankalinsa, babu wani tunani da mutum zai yi a ce ya yi tunanin ya kamata, in ji Abdullahi dan Mas'ud, kamar mutum ya tuna ran da zai bar duniya. Duk tunanin da za ka yi, duk amfanin da tunanin zai maka, babu tunanin da zai amfane ka kamar ka tuna ran da za ka yi bankwana da 'ya'yanka. Duk daren daɗewa shagonka, Da yake kasuwa, akwai rufe wanda in ka rufe ka fita a shagon kenan har abada. Akwai ran da kana taka kafa daga kasuwarku ka fita, to ka fita kenan har abada. To ka tuna wannan ranar. Annabi ya ce mafi alkhairi tunanin da mutum zai yi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce tuna ran da zai bar duniya. Idan kana rayuwa mana, wata ran sai ka tuna kana da wata yarka da take aure a waje kaza, sai ka ɗauke kinka ko mashin ɗinka ko motanka sai ka je gaishe ta. Annabi ya ce ka tuna ran da wannan ziyaran zai yanke. Tana da lafiya ba za ka ziyarce ta ba, ba ta da lafiya ba za ka ziyarce ta ba. Wata ran kana zaune sai ka ɗauki waya ka ce bari in gaishe da malam. Ka tuna ran da wannan gaisuwan zai kare. Duk daren daɗewa wannan ranar za ta zo. Annabi ya ce wadda ya fi kowa hankali da basira shine wadda ya yawaita tuna ranar da zai mutu, shine wadda ya yawaita tuna ranar da zai bar duniya. Babu tunani mafi tsada, in ji Abdullahi dan Mas'ud, da in mutum ya yi ya cika mutum, ya cika mai cikakken hankali, kamar ya dinga tunani game da ran da zai bar rayuwarsa, ran da zai yi bankwana da wannan rayuwa, ran da zai yi bankwana da kasuwarsu, ran da zai yi bankwana da mai gidansa, ran da zai yi bankwana da 'ya'yansa, ran da zai yi bankwana da masoyansa, ran da zai yi bankwana da makiyansa. Annabi ya ce aktharuhum lil maut dhikran, wadda suka fi yawan tuna mutuwa a tsakaninsu, wadda suka fi yawan tuna mutuwa a tsakaninsu. Ita mutuwa, yan uwa, wannan rana da annabi ya ce a dinga tuna shi, wannan rana da annabi ya ce a dinga tuna shi, shine ranar ƙarshe. Matsalar wannan ini, ran da mutum zai mutu, tana ɗauke da manya-manyan matsaloli guda uku. Ran da za a ce a ranar za ka mutu, tana ɗauke da manya-manyan fitinu guda uku. Fitinar farko ita ce ranar tana shigowa ne baka sani ba. Mafi girman fitina da mutuwa take zuwa da shi, ranar mutuwa take zuwa, shine tana shigowa ne baka taba ankara ta shigo ba. Illar ranar ka ta ƙarshe a duniya, illar da wannan inin take zuwa da shi na farko shine inin yana shigowa ne baka san ya shigo ba. Wataƙil a yi asuba da kai, wataƙil a yi azahar da kai, amma la'asar za a yi da kai ne ka tafi. Wataƙil a yi asuba da kai, wataƙil a yi azahar da kai, wataƙil a yi la'asar da kai, amma magariba za ka yi shi ne aka bari. Duk daren daɗewa salloli biyar ɗin nan, malam al'amin, akwai sallar da ba za ka yi ta bayanta ba duk daren daɗewa. Shi yasa annabi ya ce duk wanda ya kabbarta sallah ya yi irin sallar bankwana da duniya, domin duk yadda aka yi mana tsakanin azahar, tsakanin la'asar, magariba, isha da asubahi, akwai sallar da in ka yi ta ta bayanta ba za ka yi ta ba. Annabi ya ce duk wanda ya kabbarta sallah ya sallar bankwana da duniya, don baka san watakil ita ce sallar ƙarshe a rayuwarka ba. Allah a cikin Alkur'ani ya ce wa ma tadari nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadari nafsun bi ayi ardin tamut.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allah ya ce inna Allah innahu ilmu sa'ati taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah ya ce ni kadai na san yaushe za a yi tashin alkiyama. Wadda zai busa ƙahon da za a yi tashin kiyama shi ma bai san yaushe za a ce mishi ya busa ba. Wa yunazzilul gais, Allah shi ke saukar da ruwan sama, shi kadai yake banta da ilimi game da ruwan sama.
Ba wai ana magana a'a za a yi ruwa ko ba za a yi ruwa ba, ruwan in an yi shi lita nawa za a zubar, akwai mai iya faɗa? Nawa za a tare, nawa zai shiga cikin ƙasa? Wa yunazzilul gais wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi kadai ya kadaita da ilimin abin da ke cikin mahaifa. Malam Usaimin ya ce ba fa ana maganan wai namiji ne ko mace ba, ya ce a'a, a san namiji ne ko mace, ko likita bai gano namiji ne ko mace ba, mala'ikan da Allah ya wakilta akan mahaifa shi ya san namiji ne ko mace. Domin annabi ya ce duk lokacin da ciki ya kai wata 4 akwai mala'ikan da Allah ya wakilta a wannan mahaifan. Ran da ya cika watanni 4 shi mala'ikan zai tambayi Allah ya ce Allah, abin da ke cikin matan nan namiji ne ko mace? Allah ya ce mishi namiji ko ya ce mishi mace. Karshe har a umurce shi daga ƙarshe ya yi rubutu akan wannan jariri. Kaga ko likita bai gano namiji ne ko mace ba, ai shi mala'ikan ya san namiji ne ko mace. Abin da ake nufi, jaririn da ke cikin cikin a ina zai primary school ɗinsa? Likita zai faɗa? A ina zai yi islamiyansa? Shekara nawa zai yi a duniya? Ɗan kasuwa ne ko ma'aikacin gwamnati ne? Ɗan siyasa ne ko ɓarawo ne? Likita duk zai iya faɗan wannan? Wa ya'lamu ma fil arham. Allah ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ya ce gobe nan gaba ba wata ran da ta san me da ta yi. Duk shirin da ka shirya in ba na Allah ba ne rushashe ne. Sau nawa war haka za mu yi karatu mu tashi, ka koma gida kana so ka huta, amma ka je ka kwana a asibiti saboda wani yaronka ko iyalinka ba lafiya. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ya ce kuma babu wata rai da ta san a ina za ta kwanta dama, in ji Allah. A ina da ka mutu baka sani ba. A hanyar Kano, a hanyar Gombe, a asibiti, a gidanka. Allah ce baka san a ina da ka mutu ba. Matsalar mutuwa, matsalar ranar da mutum zai bar duniya, ɗaya daga cikin manyan matsalolin shine malam ilin yana shigowa baka san ya shigo ba. Ilin na shigowa baka san ya shigo ba. Idan da ya shigo sai ka je masallaci ka zauna ya same ka a masallaci. Inda ka san shigowansa sai ka nemi wani waje na alkhairi sai ka je ka tsuguna abun har ta zo ta cin maka. Baka san lokacin da za ta shigo ba. Amin. Abu na biyu mafi haɗari da ranar mutuwa ke zuwa da shi shine a ranar ne kawai za ka gane ƙimar bin Allah na haƙiƙa. A ranar za ka gane kashin duniya da ɗawainiyar da kama duniya. Kafin ka mutu duk abin da ka taɓa yi don gina duniya sai ka yi nadamar abin. Duk abin da ka yi sakaci da shi na bin Allah sai ka yi nadama akan abin. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in ji Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kar ku bari hada-hadar neman duniya, hada-hadar dukiyarku ko ɗawainiyan 'ya'yanku ya shagaltar da ku gabarin addinin Allah. Allah ya ce wanda kuka yi imani kar ku yi haka.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillahi, kar ku bari hada-hadar dukiyarku ko ɗaukan ɗawainiyar 'ya'yanku ya shagaltar da ku ga barin addinin Allah. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata haka, fa ulaika humul kasirun, irin waɗannan sun yi asara. Wa anfiqu, Allah ya ce ku ci gaba da infaki, ku taimaki addinin Allah, ku taimaki bayin Allah, ku aikata ayyukan kirki, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, Allah ce kafin mutuwa ta iso ma ɗayanku. Ka yi ƙoƙari ka ribaci damarka, Allah ce kafin mutuwa ta riske ka. Fa yaqulu rabbi, zai ce ya Ubangiji, laula akartani ila ajalin qarib, ai halla akartani ila ajalin qarib fa asaddaka, Allah a dan jinkirta mun, a ƙara mun ko awa ɗaya awa biyu, in yi sadaka mai yawa, wa akun mina salihin, in yi ibadodi don in zama daga cikin mutanen ƙwarai. Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, Allah ce ba ni jinkirta mara idan ajalin ta ya ƙare. To babu wadda ransa zai bar jikinsa face duk abin da ya taɓa yi ba daidai ba, ya ga kashin abin, ya ga asaran abin. Babu abu da zai yi sakaci da shi wajen bin Allah face ya yi nadamar abin kafin ransa ya bar jikinsa. Amin. Abu na uku da ranar take zuwa da shi shine fitar da rai. Fitar da rai. Fitar da rai. Ranar ƙarshe ta ɗan adam a bayan ƙasa, a ranar zai ji yaya ake fitar da rai. Wataƙil ka taɓa yin layya, bayan an yanka ragonka ka zo ka gan shi a kwance, abin da ya ji Allah ce kai ma da ka ji. Me ya ji Allah ce kai ma da ka ji. Ɗaukar rai yana da zafi. Ɗaukar rai na da zafi. Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, Nana Aisha ta ce ruwan sanyi ne yake ɗiba yana zubawa a fuskansa. Ya akhuzul ma albarid wa yamsahu ala jabinihi wa yaqulu la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Yana cewa la ilaha illallah, mutuwa akwai magagi a cikinta, mutuwa akwai ɗaci a cikinta, mutuwa akwai raɗaɗi a cikinta. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal abdal mu'mina idza kana fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah. Annabi ya ce bawa mu'mini ran da zai yanke gabarin duniya, ran da zai yi bankwana da rayuwar duniya, wa iqbalin min al-akhirah, ran da zai fara tafiya zuwa lahira. Innal abdal mu'mina, annabi ya ce bawa mu'mini idza kana fi inqita'in min ad-dunya, duk ran da zai yanke daga duniya, yau ranar ta iso, yau za ka yi bankwana da komai a rayuwa. Wa iqbalin min al-akhirah, zai kuma fuskanci lahira, yau kuma za a fara sabuwar tafiya. Yadda ka faro ta duniya a hannu, to yau kuma za ka fara sabuwa a wannan ranar. Nazala ilaihi mala'ikatu minas sama, annabi ya ce mala'iku da su tuttuɓo daga sama su zo mishi. Bidul wujuh, masu farin fiska, ka anna wujuhahum ash-shams, annabi ya ce kai ka ce fiskokinsu rana ne saboda haske da sheki. Hatta yajlisu minhu maddal basar, annabi ya ce da su zauna a jikinsa iya ganin ido, duk inda ka waiwaya mala'ikun ne a ciki. Thumma yaji'u malakul maut, annabi ya ce can anjima sai shi mala'ikan mutuwa sai ya iso, domin suna riga shi isowa. Sukan zo su yi atakin mutum. Idan akan gadon asibiti kake, haka zaka ga ward ɗin duka ya cike da mala'iku. Idan a bakin titi Allah ya kaddari kwananka, haka zaka ga mala'ikun sun bullo ta ko ta ina, duk inda za a karɓi ranka, annabi ya ce haka da ka gansu. Sun mai ji'u malakul maut, sannan sai mala'ikan mutuwa sai ya zo. Hatta yajlis inda ra'asihi, sai ya zo daidai kan wanda zai mutu sai ya zauna. Sun mai kul, sai ya ce mishi ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, zai ce ya ke rai na tsatsiya, ya ke wannan rai mai albarka, ya ke wannan rai mai kaza, ukhruji ila magfiratin min Allah wa Ridwan, zai ce ki zo mu tafi zuwa ga gafara Da rahamar Allah. To a daidai wannan lokacin ne su kuma wa'yancin mala'iku suna ce ma karka damu, karka daga hankalinka wane, karka firgita wane, Allah ta kafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Karka daga hankalinka. Yana cewa ki fito, su kuma suna rarrashin ka. Amin malam. Allah ta kafu suna ce ma karka razana wane, karka razana, abinda zaka bari a duniya karka yi bakin ciki, karka damu, mu ne majibantanka, muna tare da kai. Annabi ya ce haka zai tuttuɗo ran kamar yadda ake tuttuɗa ruwa daga bakin soke salka. A ɗauki buta ko gora a tuttuɗo shi. Malam Alamin, ko abincin da ka ci aka ce ka yi amansa, ai da ciwo. Ko hantarka aka ce ka yi amanta da ciwo, ko huhunka aka ce ka yi amansa da ciwo. Yau kuma da ka yi aman ranka, rai za ka yi amansa. Annabi ya ce yadda ake tuttuɗa ruwa daga bakin tulu, haka mu'mini zai tuttuɗar da ran, su sa hankacin ɗin su tare shi a ciki. Wannan ba abin tunani ba ne? Ta yaya da a fidda ran? Ta yaya da a fidda ran? Annabi ya ce to wadda ya fi kowa wayewa, annabi ya ce shi ne wadda kullum wannan tunani yake tattare da shi, duk daren daɗewa da ka ji yadda za a yi. Annabi ya ce wa innal abdal fajir, idan kuma fajiri ne, fi inqita'in min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah, shi ma ran da zai yanke ma duniya. Allahu akbar. An mishi wa'azi, an ce ya bar shan taba, to yau ranan barin shan taba ya zo. An ce mishi ya bar shan wiwi, yau ranan barin shan wiwi ya zo. Dole ka bari, dole ka bari, dole ka bari. Yau ranan barin dole ya zo, dole ka bari, dole ka bari. Nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, mala'iku da su sauko daga sama, sutul wujuh, annabi ya ce masu bakin fiska. Annabi ya ce hatta yajlisu minhum maddal basar, su ma da su zo iya ganin ido. Sun mai ji'u malakul maut, da ya ƙarshe shi ma mala'ikan mutuwa ya zo, ya ce ya ayyatu hannafsul khabisa, ya ke gurbatacciyar rai, ukhruji ila suqtin min Allah wa ghadab, ki fito mu tafi fushin Allah, tsana da ki daga Allah. Amin. To dai haka ne, akwai alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin, akwai alladhina tatawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, waɗanda za a karɓi ransu a tsaftace a tsarkake, akwai wanda za a karɓi ransu a tsiyace. To duka waɗannan ababa guda uku, ranan ka ta ƙarshe a duniya, a ranan duk da ka ga waɗannan abubuwa guda uku. Na farko dai inin zai saɗaɗo ne, za ka ji a kiran sallah, za ka ji ta da ikama, watakila za ka je ka yi sallah, za ka ji duk abin da za a yi, amma ta shigo baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akyasun nas, mafi basiran mutane, mafi hankalin mutane, wadda ya fi sanin kimar rayuwa, wadda ya san menene hankali, annabi ya ce shine wadda ya fi yawaita tuna ranar da zai mutu. Ran da kai kana tunanin wannan abinda kake tunanin nan, ka je ka riƙe kuɗin wani 3,000 ko 5,000, ba zai riko ba. Aktharuhum lil maut dhikran, aktharuhum lil maut dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Annabi ya ce kuma wanda suka fi tanadi ma abin da zai biyo bayan mutuwa, domin ita mutuwa ɗaya daga cikin matsalarta, fa in kana khairan fa ma ba'dahu khair, wa in kana sharran fa ma ba'dahu ashar. Idan ta zo a daidai, to duk abin da ke bayan ta daidai ne. Idan ta zo a rashin daidai, duk abin da zai biyo bayan ta a rashin daidai ne. Ran da za ka mutu shine digon ba na yaya Allah zai mu'amala da kai. Idan ta zo a hagunce, to zai maka mu'amala ne duk abin da zai biyo bayan mutuwa a mu'amala na marasa kirki. Idan ta zo maka a daidai, to duk abin da zai biyo bayanta zai maka mu'amala ne irin na mutanen kirki. Amin. To yan uwa, mafi alkhairin karatu shine wadda mutum ya aiki da shi. Shi karatun addini babu wani burgewa a cikinsa. Sanadiyan saukar da Alkur'ani da sunna shine don a fidda mutane daga duhu zuwa haske, a nuna wa mutane addini su gyara.
Dukkan sahabban nan da muka ji da tabi'ai da waɗanda suka biyo, abinda suka sha gaban kowa da shi shine aiki. Ranar alkiyama Allah baya auna littafi, balle a ce malamin da labirarin sai fi yawa shine a gaba gaba. Abinda Allah ke aunawa aiki. Idan kai wa'azi wani ya tashi ya kiyamun laili, kai ba kai ba, kiyamun laili ita da auna. Saboda haka aiki shine kyakkyawar ɗabi'a. Annabi ya ce hanya ce mafi kololon daraja da ke tseratar da mutum a duniya, ya tseratar da shi a gobe kiyama. Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya mana albarka a rayuwarmu, Allah ya sa mu dace da alkhairansa duniya da lahira. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على النبي الكريم. كان كريم. A ku ya kuri, tambayoyi ba za a samu amsa su ba, an gane ku? Babu abin da za mu cewa shi dan uwa sai fatan alkhairi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya masa gudunmawa da samun aljanna. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa wannan gwagwarmayar da ake ya sa ƙarshen ya zama da ya faka nagarta. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa abin da muka ji a gurinsa mu samu karantuwa da kuma aiki da abin da muka ji. Wato inda ba din yanayin lokaci ba, da wannan madda da malam ya ɗauko, na san ƙarshe ya bi shi a gurguje, da mun ƙara masa kusan awa 1 da wani abu. Dan duk abin da ya kawo mana matsala a rayuwa shine wannan abin da shi malam ya ambata, musamman matsala ta ƙarshe. Ba mu da tunanin za mu koma gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Da yawa daga cikin wasa da rayuwarmu ta yi yawa, sakenmu ya yi yawa ƙwarai da gaske. Kuma kamar yadda ya faɗi haka Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shankiti ke magana akai a wata lecture da ya gabatar da ita, yake cewa mutum ba zai gane duniyar nan karama ba ce a takure cike ba sai ran da suka haɗa mala'ikan mutuwa. In an ba shi shekara 100,000 a duniya, wallahi zai ga kamar minti 5 ne an yi an gama an kammala, ta gama takurin kusta kari. Abin da ya fi dacewa ga mutum a rayuwarsa shine ya zama irin abin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mafi alkhairin mutane shine wanda aiki rayuwa ta yi tsayi kuma aikinsa ya yi kyau, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Mutum ya zama lata mutum na illa wa antum muslimun. Ka yi ƙoƙari mala'ikan mutuwa ya same ka a gun da ya zama na Allah ya yarda. Saboda haka mutum na yin wannan na farko barin wato ƙoƙarin in ka bar alkhairi wani alkhairi ka faɗa kan wani alkhairin. Kar ka yadda ka bar wani alkhairi a same ka a gurin sharri. Danja ne wallahi, matsala ce wannan sakan ɗaya ko minti ɗayan sai ya zama ma hatsari. Saboda haka daga wani alkhairi zuwa wani alkhairi ne, kuma ka yi ƙoƙari ya zama daga wannan alkhairin ka faɗa kan alkhairin da fi shi girma ne. Da wannan ne ake samu insha Allah alkarim husnul khatima bi iznillahi ta'ala. Ku ya kuri, malam bai ba wa malam dama ya dan wasa mana muryarsa kaɗan ba, shi yasa zan dan neme shi ko da minti 2 alga wata malam ya kaɗan abun nan ɗin abun
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allahu akbar. Allahu akbar.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله إن الله بكل شيء عليم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wallahu wallahu
والله بكل شيء عليم.
Allahu bi kulli shay'in alim. Jazakumullahu khairan. To saboda haka Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan darasin da aka yi, an fara maganar darasin nan tun kusan kafin Ramadana. A sa wata program ta zo ta ɗauke, a sake sawa, a sake ɗaukewa. Wato ayyuka ne suke da yawa kuma masu aikin sun yi kaɗan, ko mu gane ba. Saboda haka damuna ce ta riga ta wuce, ga kurege, abun nan dankali ya fito, doya ya fito, gwaza da sauransu duk sun riga sun fito, kuma ga gyada kuma. Saboda haka sai kurege ya sauto, da wanne za a fara? To wannan shine abun. Kuna gani shekaran jiya dawo daga Kano, daga abun da Kaduna, darasi na shekaran na jiya ba a samu yi ba daidai gwargwado, amma na je na matsa masa ce to ya kamata lalle yau a zo a yi wannan darasin. To Allah ya taimaka malam ya zo ya yi, kuma daman Allah ya riga ya approving daman za a yi a yau. Saboda haka ko bai dawo ba za a ɗauko shi da Kaduna ya zo a yi a yau. Saboda Allah ya sa hannu za a yi a yau insha Allah. Saboda haka muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi. A madadin su kwamitin wannan masallaci mai albarka da dukkan makwabta na wannan anguwa, suna isar da godiya da kuma munna da yan uwa da kuma shi malam da ya jagoranci wannan tafiya, ya jagoranci wannan mai tafiya mai albarka aka zo aka yi wannan karatu. Muna fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan saurayin alaramma muna fatan Allah ya bashi amarya mai irin wannan. Allah ya saka muku da alkhairi. Wayanda suke ɗauka daban-daban masu ɗaukan wayan darussa, muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, dan ta hanyar su ne wayannan darussa suke isa duniya gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya saka musu alkhairi, ya ji kan iyaye. Shi malam Allah ya ji kan iyayensa gaba ɗaya, Allah ya sa suna aljanna. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya sun samu dacewa da rahama. Allah ya sa shi ma da mu gaba ɗaya za mu same su a gidan rahama. Ku yi haƙuri, tambayoyin ku ba za su samu shiga ba kamar da na ba da bayani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akwai sanarwa da za a gabatar.